Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. To masu sauraro, shin kuna sane da abubuwan da suke faruwa a cikin faɗin Najeriya? Shin kuna sane da wato takaddama da take nema ta dinga gudana tsakanin wato Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasar Najeriya, da kuma wato Dr. Malam Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan wato jihar Kaduna? Shin kuna sane da cewa wato kamar tsohon gwamnan wato jihar Kano, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana nema wato shigar da wata kwaliliyar ƙara dangane da cewa wato zababben shugaban ƙasa yana nema ya danne mishi haƙƙi? Shin kuna sane da cewa wato Malam Nasiru El Rufai a shirye yake da ya koma jam'iyyar wato NNPP? Shin kuna sane da cewa wato Malam Nasiru El Rufai wato kowa yana zargin cewa idan ya koma NNPP za su iya kada wato APC? Shin kuna sane da cewa wato ɗan takarar shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar ya je wato sun gana wato da tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Shin kuna sane da cewa ana zargi kuma ana hasashen cewa tsakanin wato Dr. Malam Nasiru El Rufai da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma wato Atiku Abubakar za su iya haɗe kansu? Shin kuna sane da cewa tun yanzu wato jam'iyya ta NNPP ta fara wato kafa wato matakan tsaro tun yanzu wato kafin lokaci ya zo ya ƙure? Shin kuna sane da cewa akwai babu jam'iyyar ma da ake tunanin cewa za ta iya kai wato jam'iyyar NNPP wato ƙarfi a 2027? Shin kuna sane da cewa ko ta gwagwarmaya wacce ake tunanin cewa idan ta taso ta jam'iyya ta NNPP za ta iya duka kowace jam'iyya da ƙasa? Shin kuna sane da cewa wato ƙarfin jihar Kano da kuma wato ƙarfin jihar Kaduna da kuma ƙarfin jihar Adamawa a yanzu yana tattare kuma yana rataye wato a kafaɗa wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Shin kuna sane da cewa Bola Ahmed Tinubu hankalinsa ya fara tashi, hakan ne yasa ya fara ƙoƙarin wato ya janyo Malam Nasiru El Rufai domin ya bashi haƙuri, ya bashi minista? Shin kuna sane da cewa wato zababben shugaban ƙasa yana so ya zauna wato da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin ya janye ƙudurinsa akan wato takarar shugabanci da yake so ya fito a wato a shekara ta 2027? Shin kuna sane da cewa ko ta ƙura wacce idan har mutane suka bari ko kuma shi kansa zababben shugaban ƙasa ya tsaya da tunani, komai zai iya faruwa da shi? To rigingimun da dai suna da yawa, kuma shi kansa zababben shugaban ƙasa ya faɗi wasu hujjoji kuma ya faɗi wasu dalilai da ya sa wato ya tuƙe wato Malam Nasiru El Rufai daga cikin jadawalinsa waɗanda zai biya ministoci. Sannan kuma ya faɗi dalilansa wanda ya sa bai baiwa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wato minista ba. Dalilin wato kamar yadda manema labarai suka tattauna wato da shi kansa zababben shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, yanda ya gana da manema labarai kuma yanda ya ba su hujjoji kuma ya faɗi dalilansa na cewa wato dalilin da ya sa wato bai baiwa Kwankwaso da kuma Malam Nasiru El Rufai wato minista ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, ko mu ce a watan da ya gabata, wato shi kansa wato zababben shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya zauna da shi kansa wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan ba ku manta ba, shi kansa wato zababben shugaban ƙasa ya zauna da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wato a ƙasar wato Ingila, sannan kuma ya ƙara zama da shi a ƙasar Najeriya. Inda kuma ya zauna da shi ne ba don komai ba sai don ya tattauna da shi kuma ya janyo wato ra'ayinsa ya dawo cikin jam'iyya wato ta APC. Domin yana da tunanin cewa tabbas komai zai iya faruwa a 2017, domin ya san da cewa tabbas Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai iya ƙara ƙarfi a cikin tafiyarsa. Ya zauna da shi ne domin ya ga cewa ya za ya dawo wato su haɗe ga baki ɗaya, sai dai kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo dalilai masu ƙarfi har guda uku. Inda dalilinsa na farko shine ya kawo cewa tabbas ya san da cewa wato akwai kyakkyawar tsama tsakaninsa da wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Inda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa shi ba zai iya shigowa cikin jam'iyyar APC ba domin akwai magoya bayansa a cikin jam'iyya ta NNPP, inda ya ce kuma mutuncinsa zai iya zubewa kuma darajarsa za ta iya sauka, kuma sannan mutanen jihar Kano da mutanen wato makwabtan jihar Kano za su iya ɗaukar shi maƙaryaci, kuma za su iya ɗaukar shi wato mai son zuciya, kuma za su iya ɗaukar shi mai son kuɗi, kuma za su iya ɗaukar shi wato mara zuciya. Haka ne yasa wannan shine dalilinsa na farko da yasa ba zai iya koma cikin jam'iyya ta APC ba. Sannan kuma ya ce dalili na biyu, idan har ya riga ya koma cikin jam'iyyar APC, to kamar yana ƙarƙashin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, yanda shi kuma ya ɗauki alƙawarin cewa ba zai taɓa zama a ƙarƙashin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, domin akwai mutane ta dalilinsa da yawa wanda suke ganin mutuncinsa kuma suke ganin darajarsa kuma suke ganin kimarsa da kuma wasu abubuwa na daban akan suna wannan takun saƙa wato da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda shi kansa zababben shugaban ƙasan wato ya so ya sulhunta su kuma ya so ya sasanta su, amma sai dai shi kansa wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙi amincewa, kamar yadda shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙi amincewa.
Sannan sai dalilinsa na uku, inda ya ce tabbas idan ya koma cikin jam'iyyar wato ta APC, jam'iyyarsa wato ta NNPP za ta iya rugujewa kuma za ta iya lalacewa, inda kuma idan ta lalace ya riga ya san da cewa shi ya lalata ta, kuma shi ya kafa jam'iyya. Bai kamata a ce daga kafa jam'iyyarsa ya zo ya janyo dalilin da zai sa jam'iyya ta hargitse ko kuma ta lalace ba ko kuma ta tambaɗe. Haka ne yasa ya faɗi wasu dalilansa, kamar inda mafi rinjaye wato wa'annan dalilan guda uku su ne suka rinjaye wato shi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙi koma cikin jam'iyya ta APC. Sai dai zababben shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya yi zuciya kuma ya yi Allah wadai da wannan ƙuduri na shi kansa tsohon wato gwamnan jihar Kano wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce tabbas ba zai bashi minista ya mishi a hakan ba, sai dai ya ɓoye hakan a zuciya, sai bayan wato lokaci ya riga ya bayyana wato ya hana shi minista. Sannan dalilin kuma da ya sa wato ya ƙi baiwa wato Malam Nasiru El Rufa'i wato minista. Malam Nasiru El Rufa'i, kar ku manta da cewa mutum ne na farko wanda yake da kishin arewa, kuma mutum ne na farko kuma wanda yake da kishin wato musulunci, sannan kuma yake da kishin talakawa. So in ba ku manta ba, tun kafin zaɓe Malam Nasiru El Rufa'i ma yana gaya wa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato shawarwari kan yadda za a yi wato a taimaka wa talakawa, kuma kan yadda za a kawo wa ƙasa ci gaba. Sannan kuma bugu da ƙari, in ba ku manta da cewa tun kafin zaɓe wato kama akwai wata kyakkyawa alaƙa tsakaninsa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan kuma akwai wani ƙuduri da wasu da yawa sun san da cewa akwai wani babban abu da aka yi wato a cikin jihar Kaduna, wanda shi kansa Malam Nasiru El Rufa'i babu wanda ya gayyata duk faɗin Najeriya sai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma shi ne nan ya je ya halarci, kuma shi ko mu ce shi ne ma babban baƙo wato a gurin wannan taro. Sannan kuma bugu da ƙari, in ba ku manta ba, Sunusi Lamido Sunusi wato tsohon sarki na jihar Kano, in ba ku manta da cewa yana cikin jihar Kaduna, wanda kuma kowa ya riga ya san tsakanin wato tsohon sarki da kuma wato shi kansa wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka akwai wata kyakkyawa alaƙa wanda ake tunanin cewa wato shi kansa tsohon sarkin ya kukulla wato ya shirya tsakaninsu. Wayannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da ya sa shi kansa zababben shugaban ƙasa ya juya wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Bola Ahmed da kuma wato Malam Nasiru El Rufa'i wato baya. Hujjoji dai suna da yawa, a yanzu ba mu da isasshen lokacin da za mu gaya muku gaba ɗaya, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya da kuma na duniya baki ɗaya.